Idan mutum ya gina masallaci, to aikin mutum ko waɗansu 'yan adadi na mutane dangane da masallacin sun gama. Saura aikin kowa da kowa da su da sauran mutane shine imaratul masjid, shine raya masallacin. Wannan kuma shine aikin da yake kanmu duka. Amana ce ta Allah a kanku wannan masallacin da dukkan masallatan da aka gina a ko'ina. Annabi Allah Maɗaukakin sarki ya ce yuzkaru fi hasmuhu, a zo a ambaci Allah a cikin masallacin. Duk waɗanda suka bar masallacin su ba sa sallah a ciki, suna sallah a gida, sun ci amanar Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Rashin yin sallah a masallaci ya sa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce saura kaɗan da ya je ya ƙona gidajen wanda ba sa zuwa sallah a masallaci. Duk tausayin nan nasa ya ce sai ya sa wuta a gidan. Me amfanin masallacin? Haka kun ci amanar Allah da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama a gina muku masallaci, a kashe kuɗi, ku kuma ku zauna kuna sallah a gida. Yanda kuka cika a yanzu, to koyaushe in dai ƴan unguwan ne da maƙotan masallacin zo su yi sallah a ciki. Shi yasa mazhabar Imamu Ahmad, wanda shine Ibnu Taymiyyah da waɗansu malamai suke kai, shine duk wanda yake makocin masallaci in bai yi sallah a masallacin ba, Allah ba zai karɓa ba. Duk waɗanda suke ganin ingancin la salata li jaril masjid illa fil masjid sun ce in mutum ya yi sallah a gida ba tare da wani uzuri ba, to in ya yi sallah a gida babu sallah. Haka ko da wancan mazhabar ba ta yi ƙarfi ba, to ka san maganar tana da girma a ce ka yi sallah a gida ba dalili. Sannan yana ɗaya daga cikin haƙƙi na al'umma wajen raya masallaci shine a karantar da mutane addini, wasu malamai su yi, ku kuma ku zauna ku jira ku ji. Kada zama malami ya zo ya sa littafi, yana zuwa an fara karatu kuma ku tashi ku watsi. Galibin mutane in ka kwatanta ba abin da suke yi na dole tsakanin magariba da isha. Akwai mutane da suke da abu na dole galibi bayan asuba. Akwai wanda bayan asuba nan ne zai fita sana'a, bayan azahar wani zai koma ofis, bayan la'asar wani zai je kaza, zai je ɗauko yara. Amma galibin mutane tsakanin magariba da isha abin da za su yi ba na dole ba ne. To haka me yasa ba za ku riƙa zama tsakanin magariba da isha ku ji karatu ba? A ina za ku ji? Inda ana yin abin da ya dace a masallatai ba a bukatan islamiyya wallahi. Masallaci shine islamiyar, ba sai an gina ba. Duk abin da za a karantar a islamiyya a yi a masallaci, babba da yaro duk su zo su ji, mata da maza duk su zo su saurara. An sa speaker a ko'ina, mata suna ji daga cikin gida, waɗanda suka zo sallah a waje su zo su ji. Don haka kar ku yi wasa da karantarwa a masallaci. In ba ka ba masallaci zai zama bango ne kawai, don ba abin da yake rusa masallaci kamar jahilci. In ka bari tun ana bautawa Allah, wallahi za a fara bauta ma shaidan a cikin masallacin. Shi yasa Allah madaukakin sarki ya ce a tsarkake masallaci daga shirka. An tahira baitiya lit-ta'ifina wal-akifina war ruk'i sujud. Malamai suka ce tathhirul masjid daga farko min darani shirk wal kufr, saboda a cikin masallaci wasu za su zo suna shirka. Shi yasa Annabi Ibrahim ya haɗa addu'ar gina masallaci da addu'ar rabuwa da shirka. Ya ce rabbi ja'alni muqimas salati wa min dhurriyyati rabbana wa taqabbal du'a, da kuma addu'arsa ta cewa wajnubni wa baniya an na'budu shaytan, wa junubni wa baniya an na'budu al-asnam. Kar mu bauta wa gunki kuma ka samu yi sallah, saboda sallar idan ta haɗu da bautar gunki ta rushe, ba ta da amfani. Don haka a karantar da tauhidi, a karantar da aqida, a karantar da alqur'ani, a karantar da sunna a cikin masallaci, shi ke raya masallaci. Sannan abu na ƙarshe wajen raya masallaci shine maintenance ɗin masallacin. Galibi ba gina masallacin ba ne, ka ci gaba da ganinsa a yadda muka gan shi a yau shine matsalar. Mutumin da ya yi ƙoƙari ya kashe kuɗinsa ya gama haka, to fa ba za ku ce idan ƙwai guda ɗaya ya daina aiki kuma ku ce sai an masa waya ba. Tsakani da Allah dai. Ba za ku ce an zo an ji sound system ya yi ƙasa kuma sai a ce sai an jira shi ya zo ya gyara ba. Ku ba kwa son lada ne? Famfon masallaci inda za a yi alola, banɗaki ya yi datti, duk wannan ku ba za ku iya ba? Yana ɗaya daga cikin abin da yake damun al'umman musulmi waɗanda suke da ƙauyanci a addini shine rashin kyakkyawan maintenance wa masallaci. Ka zo ga an gina masallaci ƙasaitacce, ka je banɗaki ka ji ba inda za ka iya tsugunawa.
Waye ɓata masallacin? Su masallatan. Waye ki tsaftace masallacin? Su masallatan. Don haka laifin waye? Laifin masallatan. Kana so yanzu wanda ya gina masallaci kuma shi zai rinka wanke shaddar da kai kashi? Tsakani da Allah, duk masallacin da suka bari wani abu nasu da aka sa kuma ya zo ya lalace ba su gyara ba, to ai amanar tana wuyansu. Shi yasa Allah ya ce masu raya masallaci su ne masu imani. Don haka ba aikin yau kaɗai ba, aikin da zaka dawo bayan shekara 10 ka same shi. Masallatan da suke Saudi Arabia akwai waɗanda sun fi shekara 50 da gini, amma an kaje sai ga kamar yau aka gina su, da banɗaki da maintenance ne ya jawo haka, ba wai an zo an sake gini ba ne, ba komi. Mu me yasa ba ma da wannan tsarin? Saboda haka yana cikin amanar da kowane masallaci ke da shi a kanmu, shine raya masallacin ya ci gaba da zama wurin da muke girmamawa. Ba wanda zai ga datti a gidansa kuma bai yi faɗa ko shi ya share ba. Amma kai ka gani a masallaci, yana ɗaya daga cikin abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce an nuna masa na zunuban al'ummansa har da dattin da aka bari a masallaci ba a share ko an wanke ba. Allah Ubangiji ya amfanar da mu da masallatanmu. Allah Ubangiji ya karɓi ayyukan waɗanda suka gina, ya karɓi ayyukan waɗanda suke rayawa. Allah Ubangiji ya sa masallatanmu su zama cibiyoyi na alkhairi na rayuwa da na addini a gare mu. Allah Ubangiji ya karɓa mana gaba ɗaya, ya gafarta mana kurakuranmu. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على أشرف المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا إخوة الإيمان. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ai malam sai kowa ya amsa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Jazakumullahu khairan. Farkon farawa muna jaddada godiyarmu ga Ubangiji Allah madaukin sarki wanda ya ba mu daman haɗuwa akan wannan alkhairi. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara mana irin wannan ni'imomi. Sannan godiya mai girma da jinjina ga wanda ya gina wannan masallaci, Haji Ibrahim Abdullahi al-mashhur bil Ibzar. Allah madaukin sarki ya saka masa da alkhairi. A irin wannan ayyukan alkhairi ya daɗe yana yin su. Fatanmu Allah ya ƙara masa ikhlasi ya karɓi wannan aiki. Sannan abu na uku, godiya mai girma ga bako mai jawabi a Shekul Professor Mansur, ni dai Mansur Yalwa na sani, Mansur Isa Yalwa. Allah ya ƙara masa albarka. Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala shi ma Allah ya sa ayyukansa karɓaɓɓu ne. Wato kafin in yi taliki, zan so na yi taliki a kan shi. Ka yi haƙuri.